Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin In Ba Ku. Shirin da yake tattaunawa kan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu, inda kuma muke fito da wasu matsaloli da muke yi musu kandagarki domin ba masu abubuwan masu faru bare har ya zamanto kuma abin ya faru ya zamo kuma a cikin ɓacin rai da zuciya akan harkar zamantakewa. Wancan satin mun fara magana ne akan wato rushewar gidan aure. Rushewa, aka ce rushewa ba mutuwar aure ba, amma dai yana nan yana farfari ne zai tafi ya mutu saboda abubuwa da dama da suke faruwa a cikin gidan aure. To yau za mu ɗan ɗora kasancewar kuma ina ga daga wannan shirin insha Allahu sai bayan azumi za mu ci gaba da ɗorawa, akwai 'yan nasihohi da za a bayar a cikin wato wannan shirin. To kamar yadda na ce, ci gaba ne da rushewar gidan aure da za mu fara da shi. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, me za ka ce dai wancan satin an fara an ɗan yi mana bayanin abubuwan da ka iya kasancewa a cikin waɗanda suke zama wato kamar su ne sila da suke sa gidan yake rushewa kafin ya zo ya mace gaba ɗaya.
Da kamar yadda muka yi alƙawari, sai muka ce wannan satin za mu kalli kuma illolin rushewar gidan auren. Wanda ya bibici shirin sati 2 da ya gabata, mun faɗi rushewa tana da ɗan bambanci da mutuwar aure ko rabuwar aure. Da yawan rabuwar aure ko mutuwar aure matsala ce gama gari da kowa ma yana ganinta kuma yana tunanin ba abu ne na daidai ba, kuma ana tunanin menene mafita. Amma rushewar gidan aure shine auren yana nan da sunansa na aure, amma kuma duka ginshiƙai da riba da alfanu da yake cikin zamantakewar aure babu. To ana zaune, to illar da ake samu a wannan yanayin a mafi yawan lokaci ya fi illar da ake samu idan aure ya mutu. Wanda duk yake ɗauka, in ka ɗauki wannan a matsayin ma'auni, Anty Lami, yayi wahala mutum ya saki matar shi. Ba kasafai za ka ji ba, ni ban taɓa ji ba, a kawo bayanin cewar matar ta kashe shi. Ya sake ta, ta tafi nata guri, ya tafi nasa guri.
Nasa waje.
Yayi wahala ki da an ce ta kashe. Amma a gidan aure ne za ki da an ce ta yi ƙoƙarin kashe shi, ko ta kashe shi, ko ya yi ƙoƙarin yi cutar da ita, ko ya cutar da ita. Duka waɗannan a cikin rusasshen aure ne wanda ana zaune, wani shine gatan matar, wata kuma ita ce ginshiƙi a zaman gidan. Amma kuma yanayi na rushewar gidan auren ya zama dukkan abubuwan da Allah ya saka mawadda da rahama sun rushe daga cikin auren, sun rushe, ya zama sun rushe, babu su, babu su, to sai ya zama na auren bai da ma'ana. Sai ya zama na ƙiyayya, kamar yadda mukan yawan faɗa, wanda baka yi wata mu'amala da shi ba, za ka ga yana kan katanga. Ba ka ƙinsa, ba ka son sa, ba ka san shi ba. Amma wanda kuka ƙulla soyayya da shi, to idan an rabu yayi wahala wannan gurbi na soyayya bai zama ƙiyayya ce za ta maye gurbin ba. Shi ya saka shari'ar mu ta musulunci sai ta mai da hankali ƙwarai lokacin da aka samu saɓani ga ma'aurata guda biyu. Lokacin da aka samu saɓani na ma'aurata guda biyu, sai shari'ar musulunci take nanatawa da kuma jan hankali cewar lallai lallai ɗayan biyu za a yi, ko dai a zauna cikin mutunci ko a haƙura cikin mutunci. Saboda zaman baya cikin mutunci, zaman da baya kan ƙa'ida, zaman da ya rushe dukkan wasu sharaɗai da ake kafa aure a kansu, illarsa ta fi rabuwar auren. Wasu da yawa suna ɗauka rabuwar aure shine ƙololuwa na shiga bala'i. Akwai aurarrakin da rabuwarsu shine maslaha. Hujjar da malamai suke yawan kafa a cikin suratul Talaq, a cikin suratul Baƙara, Allah subhanahu wata'ala ya ce ku riƙe su da kyautatawa ko ku rabu da kyautatawa. Ashe za a iya rabuwa da ka zauna da cutarwa, da ka zauna da gallazawa, da ka zauna da ƙuntatawa, da ka zauna ka bar ta kalmu allaka, kana ganin kai jarumi ne, ka mance duk jarumtarka za ka kai lokacin da ruwa sai an tauna maka, in ji Bahaushe. Babu ita.
To wannan zaman haifar da ƙiyayyar da yake shine muka ce za mu faɗi kaɗan daga cikin illolinsa. Aure bai mutu ba, ana tare, amma kuma yana cikin yana ya suma, ya rushe, wanda bature yakan ce wai broken home, rusasshen gida. Wanda har a gurinsu a baturiyar al'ada, yaro da ake cewa single parent, wanda ya taso a gun uwa kaɗai ko gun uba kaɗan, an fi sa ran ya zama mai tarbiyya fiye da yaron da ya taso a broken home.
Uwa kaɗai ko gurin uba ba. Gaskiya.
Shi ya saka daga cikin illolin shine zaman kan katanga. Zai zama ga hoton dodon hoton mai haƙƙi. Uba in ya zauna a gidan da baya sauke haƙoƙinsa, ya zama dodon hoto na mai haƙƙi. Zai zama na baya sauke haƙƙin, kuma duk tausayi da aka ce a yi wa maraya ba a yi wa wannan gidan saboda ana ganin babansu yana raye. Duka jin ƙai da ake ganin za a yi wa mai wannan gidan ba a yi wa mai wannan gidan, ba a yi wa wannan gidan da ahalin wannan gidan saboda ganin dodon mutumin yana nan. Hakanan idan uwa tana nan ta zaɓi rushe duka ginshiƙan aure, wanda a cikinsa akwai mawadda da rahama, tausayi da jin ƙai, akwai ƙoƙarin sauke nauyi musamman na biyayya, sannan na biyayya da kyautatawa, walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Sannan daga cikinsu in ka tura ɓangaren namiji akwai ɗaukan nauyi. Anty Lami, kafaya da hadana, ɗaukan nauyi na ciyarwa da kuma mu'amalolin yau da gobe, to in ya tozarta shi. Sannan daga cikin shi nauye-nauyen namiji akwai tsayuwa, ƙawwama, ka tsaya su ga suna da wani bango da ya musu sutura, su ga in an kawo wani hari akwai mai kare musu shi. To lokacin da waɗannan abubuwan suka rushe daga ɓangarori biyu ko ya rushe daga ɓangare na ɗaya, daga farkon abin da za ka fara cutarwa shine ka zama dodon hoto. Ba a wanko hoton ba kuma ba a ƙi ɗauka ba. Zai zama na ka hana duk wani privilege da mutum zai samu. Da a ce bata da aure tana riƙe da 'ya'ya, za ta samu tallafi da taimako da tausayi na al'umma? Babu. Hakanan da ka tauye mata haƙƙinta na auratayya, da batta da aure wani zai iya zuwa ya zo ya aure ta, ta samu wa'innan haƙƙoƙin na mu'amala auratayya, wanda wala tazaruha kal mu'allaqa. Ke ma haka kina nan, ga talauci yana damunsa, gashi baki da biyayya, babu manan magana, babu tausayi, babu addu'a, babu jin ƙai.
Magana.
Kullum kika buɗe baki ƙalubalantarsa kike bai sauke haƙƙi ba, har ya saba da cewar ma bai dami ya sauke ya danne haƙƙin ba. To kin ga kin cusa shi, zai zama zaki zaunan masa a dodorudo. Da bakya nan kika bar shi da 'ya'yansa, da ko karo karo al'umma za ta yi masa aure. Haka nan wa'innan 'ya'yan da ku biyun bakwa tare, da ko da karo karo al'umma za ta iya tausaya musu ko bata taimake su ba. Sannan abu na biyu, tura mutum ga halaka. Da yawan rashin biyayya na mata da tsage-tsage da rashin rahama da jin ƙai da rashin tausayi yana ƙeƙasar da zuciyar namiji. Wani ya fita daga sabgarsu ku yi sababin shigarsa wuta. Sannan daga yawa da tauye haƙƙi na infaƙi, rashin ciyarwa da ɗaukan ɗawainiya da maza sukan yi, yana tura wasu matan su yi abu ƙawance da mata marasa tsoron Allah da zai zama wata da aurenta tana fita tana wani abun na baɗala. Da sunan wai za ta ci abinci miji ya bata. Wata bata kai ta abin baɗala ba, amma mutuncinsa tun daga ƙofar gida take fara barbaɗar da mutuncinta har sai ta je ta kewayo garin nan in 'yar garin nan ce. Gurin mai kayan miya za ta iya yin minti 30 tana dariyar ya kyauta mata saboda su suna cikin wani hali. Wannan yana ɗaya daga ciki kenan, yana saka both side. Sannan na uku, ana haifarwa da al'umma 'ya'ya fitinannu, 'ya'ya waɗanda za su zama wannan al'ummar jalala da bala'i. Sanda kika tauye haƙƙin miji na rashin biyayya, kina koya 'ya'yanki ne rashin biyayya da rashin girmama na gaba. Shi ya saka baya musu nauyi su zagi kowa, baya musu nauyi su ga kowa a azzalumi. Idan sun goyi bayan babansu a kanki za su raina ki, ba za su rabauta ba. Iyaye janahai ne, ya ɗira ne, fuka-fukai bibbiyu ne da suke kaɗawa su ɗaga ɗa ya kai tudun mun tsira a rayuwa da kuma matsayi a gun Allah. To lokacin da kuka samu ɗaya yana tauye haƙƙin ɗaya, zai saka abu na huɗu, gaba. Shi tauye haƙƙi yana haifar da ƙiyayya da gaba. Muna yawan tattaunawa mu ce kada ka la'akara wai ka sauke nauyin iyalinka, ka ba su ci da sha da sutura, wai kaga dole su so ka, dole su bi ka. A'a, annu'um takfuru, ni'ima ana iya kafirce mata. Amma amfanin ni'ima na farko shine yana kashe kaifin gaba. Anty Lami, duk wanda ya sauke maka haƙƙi ko baka so shi ba za ka ji baka ƙinsa.
Duk wanda ya sauke maka haƙƙi ko baka so shi za ka ji baka ƙinsa. Wallahi kuma in duk garin kuɗin garin nan naka ne, duk wanda ya riƙe maka haƙƙi sai ka ji baka son sa. Sai ka ji haushinsa a ƙoƙon ranka. Shi ya saka duk ƙabilunmu ƙanana da ake sa gaba a tsakaninmu sai a ba su tarihin yadda wata al'umma ta tauye wata al'umma haƙƙi ta zalunce ta. To amma baya zama ɗan ba kuma na sai an yi soyayya. To waɗannan kin ga abubuwa guda huɗu kenan. Sannan abubuwa na biyar shine wannan gidan iyalin ya rushe kuma ya zama rusasshe na gaba ɗayan da ba zai amfanar da kowa ba kuma ba zai ji ƙan al'umma ba. Yadda ake cewa ku ji ƙansu kamar yadda kamar warhamhuma kama rabbayani sagiran, to shi ma haka ba za a samu wannan rahamar ba tsakanin wannan iyalin. Babu wannan rahamar, ba jin ƙai. Anty Lami, shine za a ga 'ya'ya sun taso duniya tana tsine musu saboda yadda suke mu'amalantar iyayensu. Bayan kuma a rusasshen gida suka taso, ba a gidan iyaye suka taso ba. Da a ce a gidan iyaye suka taso, to da wannan zai taimaka, da wannan zai saka sanyi a zuciyoyinsu, da wannan zai saka musu ƙauna da rahima a cikin zuciyarsu ta yadda in Allah ya so yadda sai ki ga an samar da gida da ake cewa wanda ya haihu bai mutu ba. Amma yanzu za ki ga ɗa yana murna babansa ya mutu saboda wani dalili. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin rusasshen gida. Rusasshen gida wanda ba a rabu ba shine za ka ga ƙiyayyar ta kai matsayin da wani yana wa wani fatan mutuwa.
Mm.
Ko wani yana iya haɗa baki da macucin wani a cuci ɗan uwansa, ko a cuci mata ko a cuci miji.
A cuce shi.
Kana ba 'ya'yan kuɗin makaranta suna ƙari, suna cutar ka, kai kake ba su kuɗin makaranta. Wata ran ba za su ba suna ɓuya saboda rusasshen gida ne. Saboda haka a ƙarƙarewa shine duk sanda ka samu irin wannan a gidanka, kada ka ma yi tunanin neman haƙƙinka ko neman a kyautata ma ko neman a so ka. Matakin farko in Allah ya ba mu dama za mu zo mu warware su shine ka fara ganin ya za ka gyara wannan ƙiyayya. Wancan abin da Allah ya sa mana tsakanin ma'aurata ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, ya za ka dawo da mawaddar jin ƙai da tausayin juna cikin gidanka? Ya za ka ƙulla menene abin da ake cewa taqarubul qulub? Ka ƙulla alaƙa ta tausayi tsakanin zuciyarka da zuciyoyin 'yan gidan. Wallahi za ka dawo ka ga matarka ta dawo maka da canji. Ta ce ba a kashe kuɗin nan.
Ci kuɗin nan ba ƙwarai.
Wallahi za ki ga mijinki ya ƙunzugo wani abu da ya ɗan ci a cikin aljihunsa. Yana maiƙo yana jin zafi ya kawo miki. In kuka ƙulla wannan. Ke ma lokacin da kika ga mijinki kun yi wannan nisan, ki fara tunanin gyara mu'amalar. In ba haka ba duk inda ka kai da mara lafiya yana zazzaɓi, in ya sha abu mai zaƙi zai ce maka ɗaci. In ka ba shi maganin zazzaɓi fa da ya sha zai ji zaƙi. Kin ga to alaƙar ku ce take da zazzaɓi ko hawan jini ko shuga. Idan kuka gyara alaƙar, wannan saurin ganin laifin juna da kausasa kalamai ga juna duka zai zo ya wuce. Shi yasa ake cewa idan da soyayya ruwa a cokali ya ishi ma'aurata aure.
Ya ishi ma'aurata.
To amma in auren ya rushe ne, so mu koyi yadda za mu farfaɗo da rusasshen gidan aurenmu. Mu koyi yadda za mu gyara ko da rabuwar ce ta zo a rabu a mutunce, ko da zaman ne ya zo a zauna a cikin kyautatawa. Tunda muna cikin yanayi za mu saka kumsa a nan ko kuma mu saka waƙafi.
Mm. Lallai kam. Anya waƙafin nan ba zai saku ba.
To daga nan kuwa duk da haka za mu ɗan yi matashiya a minti 5 in Allah ya yarda dangane da wannan aure azumi da yake matso mu.
Insha Allah. Mm.
Kin ji wai maganar aure ko aure zan ƙara ne?
To, kai ka sani, ni dai ban san komai a kai ba.
Na ji ta akan bakina. A mun hira da ke kan mu fara program.
A'a, babu, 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 ba ruwana.
To shikenan, dangane da azumi da yake towa, nasihohi ne 'yan gajejjeru guda biyar. Na ɗaya, azumi ba iya lokacin ci da sha ba ne.
Mm.
Ma'aurata wannan shirin naku ne, mata naku ne, lokaci ne na kai wa Allah kukan damuwa.
Mm.
Wallahi zai yaye kuma yana da ikon zai yaye. Mu ya rage mu imani da shi kuma mu roƙe shi da gaskiya. Sannan na biyu, ba lokacin hidima ba ne kaɗai da za ki ce iya girki da wane ne. Lallai ki girki ki hidimar gida amma ki yi shi ihtisaban.
Mm.
Kina yi kina sa ran dan Allah kike, Allah ya ban lada. Sannan na uku, lokaci ne na dabara. Ki gwama girki, ki gwama aikin gida da azkar.
Har.
Kina tashin yara kina azkar, kina tashin yara kina sallah raka'a biyu, kina roƙon duniya da lahira. Kina roƙa musu shiriya, kina roƙa wa mijinki alheri. Sannan abu na huɗu, mu kyautata duk iya inda za mu iya.
Kada ki yadda mijinki ne kaɗai mai nauyi, kada ka yadda wai ana cikin wahala ka ƙuntata wa iyalanka, kai za ka ga ƙunci. A kyautata, duk da ba watan cin abinci ne kaɗai ba, amma a kyautata, a yalwata, a samar da yanayin da za a yi ibada. A ɗaɗɗagaita wutar fitina ko da da saɓani a tsakaninku, kai mata alƙawari ka ce kin ci ribar Ramadan, saboda Ramadan in Allah ya yarda an bar komai kuma amma za mu dawo. In kai ma wannan alfarmar da kai Allah zai maka ita. A tsagaita, a kautar da kai akan gazawar mu, mu zo a haɗu. Sannan na biyar, lallai mu mai da gidajenmu ya zama gidan aure na gaske ba zaman bariki ba. Mu dinga yin ibada, collective ibada. Kada ki yadda ki kewaye ki karanta Ƙur'ani kina ganin ruwa ta sha. Ku yi da 'ya'yanki, ba ki san wanda Allah zai kalla ba. Kada ka ga ka tafi asham, ka tafi tahajjudi wai ruwa ta sha. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Lallai duk inda ka sa ƙafarka na alheri, ka yi ƙoƙarin saka na iyalinka. Ko ya yaro yake. Duk da dai 'yan bokon nan su Hajiya sun mana hutun yara, amma da sai in ce da ana makaranta, ko a kuɗin makaranta da kake ba ɗanka ₦100 ko 50, koya masa ya ware 50 ya sai dabino biyu ya ba wani.
Ya bayar.
Kada mu yadda cewar mu ne zakunan gidanmu, mu ne masu aiki, a'a, dukkanmu muna buƙatar lada, muna buƙatar, kuma sabawa ne. Ka ba kowane ɗan gidanka damar da zai wani aiki. Lallai mu yalwata a cikin ciyarwa. Shawara ta ƙarshe shine ga mu duka. In ana maganar ciyarwa azumi ko yalwata, ba a magana ta masu kuɗi wai tarin dukiya. Magana ake ta musulmi da yake son Allah. Shi yasa ma'aiki da ke maganganunsa duka wahayi ne ya ce ku tseratar da kanku daga wuta ko da da tsagin dabino ne.
Dabino.
Ana nuna maka rashin rainin abin da za ka yi. To yanzu mun zo yanayi mai kyau da ake wani abu, wallahi sai ki ga mutum uku huɗu sun haɗu. Wannan 100, wannan 200, wannan 300, sai ki ga an sayo mutum ɗaya abin buɗe baki.
Mm, sosai.
Wannan 50, wannan 30, su 10 fa sai ki ga an sayo yaro ɗaya maraya a unguwa riga da wando da zai sa. Ba uniform ɗin nan da ake wa yara 50 kala ɗaya da an gansu kamar an ware su ne daga dangi ba. A'a, sai ki ga wallahi sun sai masa ɗan ishirin ka maraya ɗin nan ko ka mutu, wani yaji wai ka mutu ka bar shi.
Ikon Allah.
Eh, a dai.
Dan har gara ma ishirin ka marayan to.
Wani ai ƙwarinsa ne.
Sauran mu minti 2.
To a taƙaice shine mai amfani da wannan dama, irin duk gidan da muka ga alamar ya rushe mu nemi taimakon Allah. Annabi Ibrahim ya yi addu'a Allah ya bashi zuriya mai ɗayyiba, Allah ya bashi iyalai masu kyau. Mu roƙa mu ma, kada ka yi girman kai. Shekarar ta 20, shekarar ka 50, amma kuma zuciyarta ba ta hannunka, tana gun Allah, shine muƙallibul qulub, ka nemi taimakon Allah. Ke ma haka, kin girme shi ko kin fi shi kuɗi, kin fi shi asali, ko ke wayayyiya ce, ko a'a ai ke kina garjin shekaru, manta da shi. Nemi taimakon Allah ya ba ku zaman lafiya, ya inganta muku wannan zuriya, ya sa ku zama wa juna ƙurrata ain. Kada ku je gaban Allah kuna tsineneniya. Kada kuma ku rayu a duniya ku a rusasshen gidan aure.
Subhanallah.
Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu.
To alhamdulillahi, da yake lokacin namu gajeren lokaci ne, dole mu gintse shirin a nan. Kuma fatan mu dai Allah ya sa mu yi azumin mu karɓaɓɓe. Kamar yadda malam ya ce mutum biyu ne, mutum uku su ɗan haɗa kuɗi a ɗan ɗinka wa yaro riga ko a ba su abincin da za su ci.
Amin.
Wannan abu ne wato da yake da kyau, yadda za ka ci abinci wani ma ka ba shi ya ci.
Musamman gidajen unguwanni da basa roƙon ma.
Yauwa, to shi ne.
Wasu basa roƙo saboda kamala.
Kama sosai sosai.
A bincika a taimake su.
To duk mun san irinsu a cikin unguwanninmu. To ya kamata mu zauna mu rinƙa taimakawa juna.
Wallahi an sani.
Saboda wannan watan fa ba lalle kowa ne zai gani ba. In wani ya ga wannan shekarar, baɗi ba lalle ka gani ba.
Wallahi kuwa.
To mu yi ƙoƙari mu yi ta ibada, mu yi ibada sosai wacce za ta kasance karɓaɓɓiya. Kuma kamar akwai gidan da na ga mata sai miji ya yo cefanen sa rankicikif, amma in gaya maka in Allah ya yarda idan ya zo zai ci abinci sai a ce miya ta ƙare. Da ya san ana yi mishi haka, miya yake samowa daga kasuwa ya saka a aljihunsa, bawan Allah ɗan dattijo. Idan ya dawo gida aka ce ga abinci, to ina za yanzu kuka cinye miyan nan ba a ajiye wa Alhaji ba kaza kaza. Dama da miyarsa a aljihu, rigar nan duk maiƙo da wandon, ya fito da abinsa ya tsiyaya ya ci. To muna fata mata kar a yi haka da azumin nan.
Kin ga dai ba zai faɗa ba a watan azumi.
Kun ga wannan watan azumi ne, ba ci zai yi ba, dole sai ya zo gida. Muna wa kowa fatan alkhairi kuma Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. A madadin Malam Abdulkadir Alahmad Malam.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa da ta sada ni da ku, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.